Kai da kanka ka ba wa kanka maki na ƙoƙarin da kai a ɓangaren tsaro, me za ka iya?
Idan aka ce in ba kaina maki, zan ba kaina 75.
Don Allah ku jiya, don Allah, wai zai ba kai ne maki 75. Kin 75 A na ko ba A ba ne? A na. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum bai gushe ba yana ƙarya, yana kirda don ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kadhaban, har a rubuta shi matsayin maƙaryaci. Na rantse da Allah, wagga magana ƙarya ta, wallahi ƙarya ce. Dawo manzon Allah ya ce za a samu shugabanni waɗanda yakzibuna, ba su da aiki sai ƙarya, wa yazlimuna, ba su da aiki sai zalunci.
Sunana Maryam Ibrahim Ruwan Ɓore. Gwamna, Ruwan Ɓore an ce za a kai mana ma'aikata shekara da shekaru, har yau ba a kai mana komi ba. Su dai 'yan garin su ɗaya annan suna iyakar ƙoƙarin su, amma mu har yau ba mu ga ma'aikatan da an ka kai mana ba.
Sani Lawali Ruwan Ɓore. To, rayuwa wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don muna cikin halin la ha'ula'i na rayuwa. Na daidai an raba mu da muhallanmu, an ƙone mana gidaje, an kwashe mana dukkanin abun da mun ka tara, an kwashe mana abinci, ba mu san halin da muke ciki ba yanzu. Illa iyaka sai dai wanda ya ga Allah tallafa mana. Ina ga
Duk da akwai hadari, zan yi ishara game da wasu abubuwa da suke faruwa game da matsalar insecurity. Yau ina so in jawo hankalin mai girma gwamnan jihar ina Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara, ka ji tsoron Allah. Gwamna fa, akwai abubuwan da ka faɗa kafin ka zama gwamna. To muna so mu maka ishara da su, saboda ƙila yana yiwuwa ka manta, abubuwa sun maka yawa ka manta. Amma dai bari ku ji bayanan da gwamna ya yi a kwana-kwanan gaba, ku ji.
Wallahi billahi, duk inda wani ɗan bindiga yake yawo, in ya fita na sani. A wannan zai nuna maka koyo, duk inda suka fita muna kallon su, mun sani.
Wallahi to sai mu ce mai girma gwamna, ka raba mutane. Wallahi rainin wayo ne. Kakka manta ba ka yi maganganu fa kafin ka hau mulki fa, ka yi maganganu fa. Shin ashe ka san ba gwamna adda soja ba da 'yan sanda, kuma kaka maganganu lokacin da kake maganganu kana buƙatar mulki? Ka san gwamna ba shi adda su ba, me yasa ka yi maganganun da ka yi? Bari ku ji maganganun da ya yi lokacin da neman zaɓe.
Babu rana da za ta wuce a yankin Zamfara baka ji an ce an kashe wani ko an ɗauki wani abu ba. To a gaskiya an yi ma wannan abin riƙon sakainar kashi.
To mai girma Dauda Lawal ya yi waɗannan maganganun lokacin da bai zama gwamna ba. Ya ce an wa riƙon sakainar kashi. Kuma na rantse muku da Allah, yanzu matsalar tsaro ta fi lallacewa fiye da lokacin ma Matawalle. Ta hai lallacewa. To me yasa kai yanzu kake magana cewa wai babu abin da za ka yi? Shin ina waɗanda ka ba mashuna mashuna? Ina waɗanda ka horar ka ba su bindigogi? Ina suke? Aikin mi suke? Wallahi tallahi, mai girma gwamna, in baka iya akwai ka sauka. Amma mu wanga magana da kai, wai ka ce wai kana ganin su a wayarka, kana ganin hitar su da shigar su, amma ba abin da zaka iya yi saboda ba kai adda sojoji ba, ba kai adda 'yan sanda ba. Wallahi wannan raba mutane na kai. Ba ka iyawa kuma ka hau. Ka san ta yi ƙarfinka ka hau. To ka sauka mana in baka yi wani abu, baka ɗauka action, ka sauka mana. Yana daga cikin haƙƙin ka kare jinanen waɗanda kake jagoranta. A matsayinka na gwamna, kai ne chief security na state ɗinka. Wallahi magana banza ta kake, ka ce mana wai babu abin da za ka yi, magana banza ta. Ka san babu abin da kake yi, amma kuma ka zargi wancan gwamna da ya sauka, Matawallen Maradun, ka zarge shi. Sannan akwai wata magana da ya ita ma.
An kashe maku ‘ya'ya, an kashe maku ‘yan uwa, an kashe maku iyaye, an yi garkuwa da mutane. A ce babu jaje, ba wanda zai zo ya ga me kuke ciki.
Waɗannan maganganun da ya yi, shi ma ya yi su ne kafin ya zama gwamna, lokacin da yana neman mi, yana neman takara, yana neman gwamnatin ya zama gwamnan jihar Zamfara. Ya waɗannan maganganu, ba a jaje, ba a mi, ba a mi. Yanzu bayin Allah da aka kashe da kuma waɗanda aka zo an ka sace, ina mai girma gwamnan Dauda Lawal ya fito musu jaje? Wallahi Dauda Lawal bai ma gaskiya, Allah na ya kama ka. Saboda ka nuna kana iyawa, sai Allah ya taɓa tunka. Saboda mi? Ka nuna cewa kai kana iyawa, ka yi ƙoƙarin ka yi isƙaɗin wani.
Ka kada darajar wani, sai Allah ya baka mulkin salon alun, sai ya barka da dubarar ka, ya barka da dubarar ka. Akwai wata magana da Matawallen Maradun yayi lokacin da yana gwamna, bari ku ji ta ita ma.
Ina son duk ɗan Zamfara wanda ya ce yana son a kawo ƙarshen tsaro ya faɗi yadda na faɗa cewa ni Bello Matawalle, idan ina da hannu ko na sani ko ina jin daɗin abin da ke faruwa ko na san waɗanda ke ƙulla abin da ke faruwa, kada Allah ya ban lamuni ko na saka ɗaya. Ina son tun daga Janar Ali Gusau har ƙasa kowa ya faɗa.
Allah maganganu ne ba za mu iya cewa ƙarya ne ba, sai an samu wasu abubuwa waɗanda za su bijirowa, sai an samu wasu waƙa'in da za su nuna cewa lallai maganganun da ya faɗa ba haka ba ne. Don haka tsakani da Allah, mai girma gwamna, wallahi ka yi failing, wallahi tallahi ka yi failing. Akwai lokacin da BBC Hausa tana interview da shi, ta tambaye shi akan tsaron Zamfara, wai maki nawa zai iya ba kai ne, maki nawa yake iya ba kai ne a matsayin na gwamna. Bari ku ji me ya ce.
Kai da kanka ka ba wa kanka maki na ƙoƙarin da kai a ɓangaren tsaro, me za ka iya?
Idan aka ce in ba kaina maki, zan ba kaina 75.
Don Allah ku jiya, don Allah, wai zai ba kai ne maki 75. Shin 75 A na ko ba A ba ne? A na. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mutum bai gushe ba yana ƙarya, yana kirda don ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kadhaban, har a rubuta shi matsayin maƙaryaci. Na rantse da Allah, wagga magana ƙarya ta, wallahi ƙarya ce. Dawo manzon Allah ya ce za a samu shugabanni waɗanda yakzibuna, ba su da aiki sai ƙarya, wa yazlimuna, ba su da aiki sai zalunci. To ɗan jaridar da ya zama mai kaina, bari ku ji abin da ya faɗa.
To shikenan, tunda ka faɗi haka, bara mu kalli wasu ra'ayoyin mutanen Zamfara da muka tattaro kan harkar tsaro, sai mu ji su kuma daga ɓangaren su me suke gani.
Sunana Maryam Ibrahim Ruwan Ɓore. Gwamna Ruwan Ɓore, an ce za a kai mana ma'aikata shekara da shekaru, har yau ba a kai mana komi ba. Su dai 'yan garin su ɗaya annan suna iyaka ƙoƙarin su, amma mu har yau ba mu ga ma'aikatan da an ka kai mana ba.
Sunana Mariya Bashar Ruwan Ɓore. To mu yanzu rayuwar mu ai ba wani gudanar da ita da muka yan ba cikin tashin hankali ba. Saboda wanda an ka koro shi ya bar gidan shi, ya bar komi nashi, mi yake ciki in ba cikin rayuwar bakin ciki ba? Ba wani kwanciyar hankali gare mu, ba wani jin daɗi gare mu. Mu yanzu mun zama kawai ma ba awaki muke cikin jiha.
Fi sabilillahi, yanzu don Allah, in mai girma gwamna na jin kunyan Allah, yana yiwuwa ya buɗe baki ya ce wai zai ba kai ne maki 75? Haba, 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 mai girma gwamna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyati illa harama Allahu alaihi aljanna. Babu wani bawa wanda Allah zai ba jagoranci ya mutu ran da zai mutuwa alhalin yana mai ha'inta da yaudarar waɗanda yake jagoranta, face Allah ya haramta mai shiga aljanna. Wallahi tallahi, mai girma gwamna, waɗannan ka yaudare, ka ha'ince, ka ci amanar waɗanda ke jagoranta, har in ka ce wai zaka ba kanka maki 75, bi ma'ana ka ba kanka A, wallahi ƙarya ce, komi ba kai ba. Menene kai? In ka isa ka ce ka ba kanka maki 75, don Allah ka hito yanzu sama hanya ka je Shinkafi, ka fito ka je Ƙauran Namoda, ka fito ka je ina, duk inda ka zo, ka je duk inda zaka tafiya mu gani kai kadai in ka isa. Dan dai kawai kana da 'yan sanda, kana da sojoji sun kare ka, za ka yi wannan magana? Ka fa yi maganganu masu girma akan wa Matawallen Maradun. Yanzu fa haƙƙin Matawallen Maradun ne fa yake bin ka. Shi yasa ka samu mulkin ka kasa yin bi, ka kasa yin komai. Ka samu mulkin ka kasa yin komai. Wallahi ba daidai ba ne. Daga cikin kuma hanyar cewa Allah zai kare ka, mai girma gwamna, shine wasu naka su yi amfani da kai zuwa wani ƙazafi. Ga wani bidiyo shi ma, wasu ne, wasu 'yan sa-kai ne suka zo suna wani bayanai, ga magana sun ka faɗa.
Arangamar da an kai Sauna shekaran jiya, ko suka kai hari, suka zo cikin, suka kori barayin, suka abin da suka abin da suka sa suka barayi suka bari.
Ba su gani ranka da wallahi da cikin shago maka iske sun zube mamu. Tsakanina da Allah.
Sauna shekaran jiya da aka yi daga cikin
Duba gani ranka da.
Yanzu wannan, yanzu ga shi ba ƙazahi ba ne.
Ba ƙazahi ba ne wannan cikin.
Ɗaga shi a matsayin wanda ya ta operation, a ɗauki hoton ta gare ka. A shi wani ya kawo ta. Daga ka yi bayani.
Ranar da barayi na shiga garinmu, mun kai artaba da su Sauna, Sauna shekaran jiya Talata. Kun ga abin da sun ka bar mamu. Matawalle sai kayi takwas. Tulumbu sai kayi takwas, wasu suna gida mun baro, billahi lazi iyakar rai. Tsakanina da Allah da Annabi.
Jama'a, jama'a, yanzu mun gane waɗanda ba su haka ga
Wallahi cikin shago suke.
Don haka sai shi kuma wani ciyaman na local government sai ya ce, kun gani, bi ma'ana yana isharar cewa yana ƙoƙarin ya ta'akidin maganar su. Haba mai girma chairman, mai girma chairman, ina kan manta da in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu? Kai fa kana ganin almajiri kake fa, kana jawo aya, ka jawo hadisi, ka jawo larabci, amma ka manta da in ja'akum fasiqun bi naba'in. Yanzu nan ɗaya ɓata ma wani suna, hula fa sabuwa. Shi a kaddara ma ga hannun barayi an ka cin mata, don an ga sunan wani sai a ce shi na shi ya turo su, fi sabilillahi, in dai adalci ake yi. Manzon Allah ya ce, atadruna manil muflisu? Kun san wanda ake cewa maciyaci? Sahabbai suka ce, ba mu sani ba ya manzon Allah. Al-muflisu fina man la dinara lahu wala mata'. Wanda an maciyaci shine wanda bai da kuɗi, bai da abin kuɗi. Manzon Allah ya ce, a'a, ba shi an maciyaci ba. Daga cikin waɗanda an maciyaci shine wanda zai zo ranar kiyama bi salatin wa zakatin wa siyamin, ya yi sallah, ya azumi, ya kaza, ya kaza, amma ko da zai zuwa qad shatama haza, ya zage wannan ba kan haƙi ba, wa ƙazafa haza, ya wa wani ƙazafi ba kan haƙi ba. Wannan ƙazafi ne. Don kawai an ga sunan mutum a hula, wai ta hannun ɗan ta'adda, wai a ce wai a'a, wai akwai hannu na ciki, shi ya turo su. Don Allah, duk mutumin kirki, duk jagoran kirki yana son a dinga zubar da jinin al'umma tai? Yana so? Wallahi tallahi, ni ga fahimta ta, inda Matawallen Maradun yana da hannu ga ta'addanci, na rantse muku da Allah, da yanzu ta'addanci ya zama khabaru kana. Saboda ba shi ya gwamna ba, ko ba shi ya gwamna ba, inda shi yana da hannu da za zama labari. Don haka wannan maganar da waɗannan 'yan sa-kai suka yi ƙarya ce, fim ne, dirama ce, ana son dai a ɓata wani suna ne. To don Allah, wa isa ya ɓata ma wanda Allah bai ɓata ma suna ba? Duk yadda aka so a ɓata ma suna, in Allah bai ɓata ma suna ba, sunan ka ɓatuwa? Bai ɓatuwa. Bai ɓatuwa, yana ɓatuwa. Mai girma gwamna Dauda Lawal, ka sani fa, ga harkar insecurity ka zama gwamna, da shi ka yi kamfe. Amma na rantse muku da Allah, wallahi lokacin Matawallen Maradun an fi samun sassauci akan yanzu. Kuma abin da ya jawo maka haka shine rashin koma ma Allah. Ka yi fariya, kana ganin cewa wai an wa harkar security wai riƙon sakainar kashi kafin ka hau. To yanzu ka hau ka gani. To ka ce baka da sojoji, baka da 'yan sanda, to mi kake? Mi ya rage maka? Ka sauka mana ka ba wanda ka iyawa. Tunda baka iyawa, ka sauka ka ba mai iyawa mana. Ba shi kenan ba? Tunda baka iyawa, ka sauka ka ba mai iyawa. Amma wallahi wannan magana banza ta kake mana, magana banza ce. Don haka idan dai wallahi ba za ka taimaki al'umma da kake jagoranta ba, mu roƙon da muke, Allah shi kare ka, Allah shi kare ka ta tsara inda in ka karyu, wallahi ba za ka miƙe ba. Wannan wallahi shine gaskiya. Za mu faɗi ma gaskiya, sha'a man sha'a wa aba man aba. Wallahi duk wanda bai abin da kamata ba sai mu faɗi mai gaskiya. Kowaye in ka iya ka ɗauki ko wani irin action a kanmu. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Mu da attare da mala'iku, wa isa taɓa mu? Babu. Don haka duk abin da za a yi, a yi. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Don haka wallahi duk abin da za a yi, a yi, amma dai gaskiya za a faɗe ta. Tsakani da Allah, Dauda, ka kasa. Ka kasa, ka kasa, ka yi failing, ka zo ka kwashe kayayyakinka. Amma muna roƙon Allah ka sa ka gyara. Allah ka sa ka gyara. Don haka next time kakka cika baki. In ka ga wani saman wata kujera, kana buƙatar kujerar nan, kakka cika baki. In ka cika baki, ka dai gani, ka dai gani ko? Ka dai gani. To Allah subhanahu wata'ala ka tabbatar da mu ga duk abin da a daidai.